يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان.
والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: ومن عقوباتها أنها تصغر النفس وتكمأها وتدسيها وتحقرها حتى تكون أصغر كل شيء وأحقره، كما أن الطاعة تنميها وتزكيها وتكبرها. قال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. والمعنى: قد أفلح من كبرها وأعلاها بطاعة الله وأطهرها، وقد خسر من أخفاها وحكرها وصغرها بمعصية الله. وأصل التدسية الإخفاء، ومنه قوله تعالى: أم يدسها في التراب. فالعاصي يدس نفسه في المعصية ويخفي مكانها، يتوارى من الخلق من سوء ما يأتي به، وقد انكمع عند نفسه وانكمع عند الله وانكمع عند الخلق. فالطاعة والبر تكبر النفس وتؤزها وتؤليها حتى يصير أشرف شيء وأكبره وأزكاه وأعلاه، ومع ذلك فهي أذل شيء وأحقره وأصغره لله تعالى. وبهذا الذل حصل لها هذا العز والشرف والنمو. فما أصغر النفوس مثل معصية الله، وما كبرها وشرفها ورفعها مثل طاعة الله.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata daren Laraba, 2 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 4 miladiya ta 2015, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wallafar Ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 64 a jerin gwanan darussanmu kuma na wannan masallaci. Wannan shine na 240, ko ce a jerin gwanan darussanmu wannan shine na 240. Kuma idan ba a manta ba, har yanzu dai Ibn al-Qayyim yana mana bayanai ne dangane da hukumar Allah ta'ala iri-iri da take biyo bayan saɓansa, take samun mai saɓansa, wanda yake saɓa masa mutum ɗaya ne ko al'umma ce ko wata ƙasa ce, irin jarraba da haɗarurruka da take faɗawa ciki, ko da haɗarin da mutum yake faɗawa ciki yayin da ya zama sana'arsa saɓan Allah ne, baya tuba ya koma zuwa ga Allah. To wannan ita ce uquba ta 35 a jerin gwanan uqubobi da Ibn al-Qayyim yake ambata mana. Wannan uquba kuma ita ce uqubar ƙasƙanci da ƙaranci da yake samun mai saɓan Allah.
Zai zama ba a bakin komai ba, zai zama ƙasƙantacce, wulaƙantacce, turbiɗaɗɗe. Saboda duk wanda ya yi wa Allah ta'ala biyayya, ya yi masa ɗa'a, ya yi wa manzansa ɗa'a, sai Allah ta'ala ya girmama lamarinsa, sai ya yi girma a wajen bayin Allah, sai ya samu ɗaukaka, sai ya samu martaba, ya samu daraja. Wanda kuma ya saba wa Allah, to komin girmansa sai Allah ya ƙasƙantar da shi, ya ƙanƙantar da shi, ya zama na ba kowan kowa ba, ba komai ba a gurin sauran bayin Allah. Shine yake cewa min uqubatiha annaha tusaghiru an-nafsa wa taqma'uha wa tadussuha. Wa min uqubatiha, yana daga cikin uqubobi na saban Allah, wato zunubai, annaha tusaghiru an-nafsa, tana kaskantar da kai, wato tana kaskantar da mutum, ta mai da shi kankani komin girmansa. Wa taqma'uha, ta ainihin bige mutum, ta karya shi, ta yi ƙasa da shi komin yadda yake jinsa da ɗaukaka. Wato da siha, ta turbiɗar da rai, ta turbiɗar da mutum, ya zama wanda yake a wulaƙance, a tozartance, kamar abin da za a jefar da shi a ƙasa, ƙasa ta rufe shi, ta turbiɗe shi, ya yi butu-butu, ya yi ƙura. To haka zai zama a gurin Allah, ko da kuwa yana ganin kansa shi wani babban mutum ne ko wani mai daraja. Wato haƙiruha, ta wulaƙanta ta, hatta tasira asghara shay'in wa ahqara'u, kaɗan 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 har ta zama mafi ƙasƙancin abu, mafi wulaƙancin abu. Kama anna ta'ata tunammiha wa tuzakkiha wa tukabbiruha, kamar yadda da'a ga Allah tana haɓaka rai, wa tuzakkiha, tana tsarkake ta, wa tukabbiruha, tana girmama ta. Qala ta'ala, Allah ta'ala yace qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ta'ala ce wa nafsin wa ma sawaha, da rai, ina rantsuwa da rai da wanda ya daidaita ran. Qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa wanda ya tsarkake wannan ran da yi wa Allah da'a, da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama biyayya, da riko da tauhidi, da riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya tsarkake ransa da wannan, to wannan ya samu babban rabo, ya rabauta duniya da lahira babu ko shakka. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya turbide wannan ran, ya rufe ta a ƙasa, to wannan ya taɓe. Wato wanda ya kasance ya turbide ransa, ya binne ransa da saɓan Allah, da bin hanyoyin shaiɗan, da bin soye-soyen zuciya, da biyawa kansa sha'awa-sha'awanta, zuciyarsa sha'awa-sha'awanta, to babu shakka wannan ya binne ransa ne a ƙarƙashin ƙasa, saboda haka ya wulaƙanta wannan ran kuma ya taɓe. Wal ma'ana, mala yace ma'anar wannan aya, qad aflaha man kabbaraha wa a'laha bi ta'ati llahi wa azharaha, haƙiƙa wanda ya girmama ransa, ya ɗaukaka ta da ta hanyar biyayyar Allah, wa azharaha, ya ba ta rinjaye, ta samu rinjaye ta hanyar biyayyar Allah, to wannan ya samu babban rabo. Wa qad khasira man akhfaha wa haqqaraha wa sagharaha bi ma'siyati Allah, hakanan wanda ya ɓoye ransa da saban Allah, ya wulaƙanta ta da saban Allah, ya ƙanƙanta ta da saban Allah, to wannan yayi asara, ya taɓe. Saboda haka babu wani abin da yake ɗaukaka mutum duniya da lahira, yakan sa shi ya zama mai girma a idanun mutane, a idanun masoya Allah da manzansa, ya zama babba mai daraja mai girma a idan mala'iku, kamar yi wa Allah ta'ala biyayya da da'a gare shi. Haka nan babu abin da yake kaskanta mutum, ya tozarta shi, ya zama ba bakin komai ba, ya zama wulaƙantacce a gurin Allah, kamar saba wa Allah da aiwatar da zunubai mutum yana yi ba tare da yana tuba ba, yana yin nadama akan aikinsa. Malam yace wa aslu tadsiyati al-ikhfa, asalin kalmar dassaha, dassa masdarinsa at-tadsiya, tadsiya kuma shine al-ikhfa, boyewa.
Ka ɓoye wani abu a ƙarƙashin wani abu ko a cikin wani abu, shine da Larabci ake kira tadsiya. To nan Allah ya ce wa qad khaba man dassaha, wanda ya ɓoye ransa, ya turbiɗe ta, ya binne ta cikin wani abu wanda yake na saɓan Allah, to wanda ya taɓe. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani dangane da Larabawa a jahiliya, yayin da ake yi wa ɗayansu albishir da cewa an haifar masa ya mace, ransa ya ɓace, ya ainihin murtuke fuska, ya yini yana baƙin ciki. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yazrun ala sa'a ma yahkumun. Ubangiji ta'ala ya ce idan aka yi wa ɗayansu bishara da cewa an haifar masa da ya mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai fuskarsa ta zama a murtike baƙiƙirin, wa huwa kadhib, yana cike da haushi, yana cike da ɓacin rai, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bih, yana ɓaɓɓoye wa mutane saboda wai mummunar bisharar da aka yi masa na cewa matarsa ta haifar masa ya mace. Don haka saboda ɓacin rai da baƙin ciki da yadda ya zama wani iri na daban, har ba ma ya san ya shiga cikin mutane, sai dai riƙa ɓaɓɓoyewa, in an gan shi ya ganka sai ya sake hanya. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Ya riƙa tsayawa yana zantar da zuciyarsa, yana saƙe-saƙe da kansa. Ayumsiku, ya riƙe wannan abin haihuwar a bisa wulaƙanci, a bisa yadda yake zato, wato ya ci gaba da riƙe ya mace cikin wulaƙanci, ana masa kallon wani wulaƙantacce, yana wahalar banza, am yadussu fi turab, ko ya je ya turbiɗe ta, ya binne ta a cikin ƙasa. To a shahid a nan shine kalmar am yadussuhu, kaga yadussuhu dassaha shine rufewa a ƙarƙashin ƙasa a turbiɗe. To Allah ta'ala ya ce wanda duk ya sanya zuciyarsa, ransa, kansa a ƙarƙashin ƙasa ya binne ta, da me zai binne ta? Shine da saɓan Allah, da zunubi. Saboda haka mai yin zunubi daidai yake da wanda zai sanya wani abinsa mai tsada a cikin ƙasa ya turbiɗe shi da ƙasa. To zuciyar ɗan adam wani guri ne wanda yake tsada, ko ma mafi tsada a cikin gaɓoɓin da Allah ya halittar wa ɗan adam. Babu abin da ya cancanci wannan gaɓa irin ya tsarkake ta, ya haɓaka ta da tsoron Allah, da zamana tana haske da hasken imani, tana haskakuwa da Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, tana samun haske na musulunci. To wannan shi zai haɓaka ta, shi zai tsarkake ta, kuma mai irin wannan zuciya shi yake samun rabauta duniya, yake samun rabauta a lahira. Saɓanin wanda ya bice hasken da yake cikin zuciyarsa na fitira da Ubangiji ta'ala ya halicci ta a kansa, a kanta, na sanin Allah da yi wa Allah da'a, ya bice wannan fitira ɗin ta hanyar saɓan Allah, ta hanyar shirka da munafici da riya da ainihin cin haram da dukkan wani aiki na saɓan Allah, babu shakka wannan ya taɓe, ya halaka. Malam ya ce fal'asi ya dussu nafsahu fil ma'siyati. Malam ya ce mai saɓan Allah to yana ainihin binne ransa ne ko zuciyarsa ne a cikin saɓan Allah. Wa yukhfi makanaha, yana ɓoye inda zuciyar take, amma a ina? A cikin saɓan Allah. Wa yatawara min al-khalqi min su'i ma ya'ti bihi, saboda mummunan aikin da yake yi yana ɓoye wa mutane, baya so a gan shi, baya so a ga abin da yake aikatawa. Da kuwa abu ne mai kyau to ba zai riƙa ɓoye wa mutane ba har ya riƙa ainihin ɓacin rai ko damuwa idan an gan shi. Qadin qama'a inda nafsihi, shi kansa a karan kansa ya wulaƙanta, ya karya kadarar kansa, shi karan kansa da kansa yana jin cewa ba daidai yake ba. Wanqama inda Allah, sannan darajarsa ta karye a gurin Allah, mutuncinsa ya karye a gurin Allah. Wanqama inda al-khalqi, sannan martabarsa ta zube, mutuncinsa ya zube, darajarsa ta karye, kimarsa ta lalace a gurin sauran mutane. Malai ce fatta'atu wal birru Tukabbiru an-nafsa wa tu'izzuha wa tu'liha. Yace yi wa Allah da'a da yin aikin alkhairi yana sanya rai ta girmama, ta zama mai girma, yana ƙara wa rai izza da ɗaukaka da girma, wa tu'liha, ta ɗaukaka ta, hatta tasira ashrafa shay'in wa akbarahu wa azkahu wa a'lahu, har sai ran mutum ya kasance mafi darajar abu, mafi girman abu, mafi tsarkin abu, mafi ɗaukakar abu. Wato mai wannan zuciya yayin da ya kasance ya riƙi ɗa'ar Allah da aikin alkhairi, wannan zai ƙara ɗaukaka shi, ya girmama shi, ya ɗaukaka sha'aninsa, har ya zama mafi ɗaukakan mutum, mafi girman mutum, mafi tsarkin mutum da ɗaukaka a gurin Allah. Wa ma zalika fa hiya adallu shay'in wa ahqaruhu wa asgharuhu lillahi ta'ala. Duk da wannan ɗaukaka kuma a daidai lokacin kuma yana jin cewa zuciyarsa ko shi kansa mafi kaskantacce yake a gaban Allah, mafi wulaƙantacce yake wato a gaban Allah, baya ɗaukan kansa cewa yana da izza a gaban Allah ta'ala, zai iya turbuɗe fuskarsa a cikin ƙasa saboda Allah ta'ala. Wuyarta dai Allah ya yi umarni, duk abin da Allah ya ce ya yi to zai yi, ko da kuwa a zahirin abin kamar ƙasƙanci ne, a ce ya ɗora goshinsa da karan hancinsa a ƙasa gaban Allah, to zai yi. Baya jin wani abu ne da yake ƙasƙantar da shi ko yake wulaƙantar da shi, ya ƙasƙanta a gaban Allah. Wa bi hadha dhullu hasala laha hadha al-izzu wash-sharafu wan-nubu. Da wannan ƙasƙanci ne, wato yadda ya ƙasƙantar da kansa gaban Allah, to sai ya samu ɗaukaka da daraja da haɓaka, wanda wannan shine dama ma'anar ibada. Kalmar ibada tana nufin tamamul khudu'i wa dhulli wa tamamul mahabbati lillah. Ka so Allah cikakken so, ka ƙasƙantar da kanka a gabansa cikakkiyar ƙasƙantarwa, wanda ita ce ake kira al'ibada. Domin kalmar al'ibada daga kalmar at-ta'bid yana nufin at-tazlil, az-zul, kaskanci. Saboda haka mutumin da ya bauta wa Allah shine wanda ya so Allah so na ƙoli, sannan ya kaskantar da kansa gaba gare shi, bai ɗauki kanshi a bakin komai ba a gaban Allah ta'ala. To wannan ita ce ibada. To yayin da mutum ya yi wannan, to a lokacin kuma sai ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, ya samu martaba a gurin Allah ta'ala, ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, ya samu martaba a gurin mala'ikun Allah, ya samu ɗaukaka da daraja da martaba a gurin mala'iku, a gurin sauran bayan Allah na ƙwarai. Fama saghara nufusa mithlu ma'siyati Allah. Malam ya ce babu abin da yake kankantar da kai, wato yake mai da mutum ba a bakin komai ba kamar saban Allah. Wa ma kabbaraha wa sharrafaha wa rafa'aha mithlu ta'ati Allah. Babu wani abin da mutum zai yi ya ɗaukaka kansa, ya girmama kansa, ya ɗaga darajar kansa kamar yayi wa Allah ta'ala biyayya. Saboda haka mai saban Allah wani ne wanda yake jawo wa kansa ƙasƙanci da ƙanƙanci da ainihin wulaƙanci da tozarta a gaban Allah, wanda kuma duk ya tozarta a gaban Allah to ya tozarta a gurin kowa ma. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulakantar da shi to fa babu wanda isa ya bashi wani daraja ko ya bashi wani karamci. Duk wani wanda Ubangiji ta'ala ya kasa kasa da shi to babu kuma mai dago shi. Duk duniya in za a haɗu ba za a iya dago shi ba. Wanda kuma Allah ta'ala ya daga, in duk duniya za ta haɗu ba ta iya sauko shi ba. Babu kuma abin da zai sa ka samu ɗaukaka Allah ya ɗaga ka irin ka yi wa Allah ɗa'a. Babu kuma abin da zai sa mutum ya yi ƙasa, Ubangiji ya yi ƙasa ƙasa da shi irin saɓan Allah. To ashe kaga ba ƙaramar uquba ba ce a ce mutum ya samu kansa cikin irin wannan yanayi saboda saɓan Allah. Ubangiji ta'ala ya ƙasƙanta shi, ya wulaƙanta shi, saboda shi ya yadda ya wulaƙanta kansa ta hanyar saɓan Allah da yawa shaidan biyayya.
ومن عقوباتها أن العاصي دائما في أسر شيطانه وسجن شهواته وقيود هواه، فهو أسير مسجون مقيد.
ولا أسير أسوأ حالا من أسير أسره أعدى عدو الله، ولا سجن أضيق من سجن الهوى، ولا كيد أصعب من كيد الشهوة. فكيف يسير إلى الله والدار الآخرة كلب مأسور مسجون مقيد؟ وكيف يخطو خطوة واحدة؟ وإذا قيد الكلب تركته الآفات من كل جانب بحسب قيوده. ومثل الكلب مثل الطائر، كلما علا بعد عن الآفات، وكلما نزل استوحشته الآفات. وفي الحديث: الشيطان ذئب الإنسان. وكما أن الشاة التي لا حافظ لها وهي بين الذئاب سريعة العطب، فكذا العبد إذا لم يكن عليه حافظ من الله فذئبه مفترسه ولا بد، وإنما يكون عليه حافظ من الله بالتقوى، فهي وقاية وجنة حصينة بينه وبين ذئبه، كما هي وقاية بينه وبين عقوبة الدنيا والآخرة. وكلما كانت الشاة أقرب من الرائي كانت أسلم من الذئب، وكلما بعدت عن الرائي كانت أقرب إلى الهلاك. فأسلم ما تكون الشاة إذا قربت من الرائي، وإنما يأخذ الذئب القاسية من الغنم وهي أبعدهن من الرائي. وأصل هذا كله أن الكلب كلما كان أبعد من الله كانت الآفات إليه أسرع، وكلما قرب من الله بعدت عنه الآفات. والبعد من الله مراتب، بعضها أشد من بعض، فالغفلة تبعد الكلب عن الله، وبعد المعصية أعظم من بعد الغفلة، وبعد البدعة أعظم من بعد المعصية، وبعد النفاق والشرك أعظم من ذلك كله.
Malam ya ce faslun wa min uqubatiha, wato wannan ita ce uquba ta 36 daga cikin uqubobi da Allah ta'ala yakan jarrabi mai saban Allah mai saba masa da su. Yace annal asi da'iman fi asri shaytanihi wa sijni shahawatihi wa quyudi hawa, fa huwa asirun masjunun muqayyadun. Yace annal asi, shi mai saban Allah, da'iman fi asri shaytanihi, wato har ko da yaushe yana cikin kamun shaidan, wato yana nan a matsayin fursuna, wato a hannun shaidan. Wasijni shahawatihi, yana cikin kurkukun sha'awarsa. Wa quyudi hawahu, yana cikin dabaibayin soye-soyen zuciyarsa. Wato yana hannun shaidan a matsayin fursuna, shaidan ya kama shi a matsayin fursunan yaƙi, ya ci shi da yaƙi, sannan kuma ya tsinci kansa a cikin kurkukun sha'awa-sha'awansa da yake biye musu, sannan ya samu kansa cikin da baibayi na bin son zuciyarsa. Fahuwa asirun masjunun muqayyadun. Don haka mai saɓan Allah asirun ne, wato fursunan yaƙi ne a hannun shaiɗan. Masjunun, mai zaman kaso ne a kasan sha'awa-sha'awansa, sannan muƙayyadun, ɗaure yake da baibayin son zuciyarsa. Saboda haka ɗaurarre ne, kamamme ne, sannan ɗan zaman kurkuku ne, ɗan zaman kaso ne, amma fa duk a hannun maƙiyansa, a hannun maƙiyansa, ba a hannun waɗanda suke nufinsa da gyaruwa ba. Akwai waɗanda za a rufe shi a tsare shi, amma an tsare shi ne domin ya gyaru, ya gyara halinsa a sake shi. To wannan daban, wannan tsarewar da kamun da ƙuƙuncewar da ɗaurewar daga maƙiya take. To kaga babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Malam ya ce wala asira aswa halan min asirin asarahu a'da aduwwin lahu. Babu wani fursunan yaƙi da yake cikin wani mawuyacin hali kamar fursunan da mafi gabar mai gaba da shi ya kama shi, ya tsare shi, wato ya shiga hannun mafi girman abokan gabansa. Babu shakka yana cikin mawuyacin hali. To babu kuma mai bayyana gaba ga ɗan adam Irin shaiɗan. Inna shaytana lakum aduwwun mubin. Shaiɗan mai gaba ne gare ku kuma mai bayyana gaba. Tun lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam ya gaya masa, inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Shi ka gan shi wannan maƙiyinka ne kuma maƙiyin matarka ne. Afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya wa hum lakum, afatattakhizunahum wa dhurriyyatahu awliya wa hum lakum adu, bi'sa lidh-dhalimin badala. Shaiɗan da zurriyarsa maƙiyin Annabi Adam ne da zurriyarsa. Yanzu ku ƴaƴan Adam da zurriyar Adam za ku riƙe shaiɗan da zurriyarsa a matsayin masoya? Tir da wannan canji da kuka yi. Maimakon ku riƙe Allah da annabawansa da mala'ikunsa da masoyansa, ku riƙe su abokai, ku riƙe su masoya, sai ku canza lamari ku riƙe maƙiyinku na farko. Tun ba a hura Annabi Adam alayhi salam rai ba, shaiɗan ya sa masa ƙahon zuƙa. Tun yana kwance, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi, tun yana kwance a aljanna shaiɗan ya riƙa zagaya shi tun ba a hura masa rai ba, yana tunanin yadda zai yi halaka wannan mahaluki. To kaga a ce kuma daga baya ku wanda ya nuna muku ƙiyayya, ya fito daga iyayenku, daga aljanna, ya fitine su ta hanyar ƙawata musu su ci itaciya, kuma ku yanzu ‘'ya'yansa ku zo kuna son shi, ku ƙulla abota, ku ƙulla ƙawance da shi. Ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min aljanna. Kakku manta da wannan. Har kullun ana so a ƙara sa maka ƙiyayyar wani wanda yake maƙiyinka, to a tunatar da kai abin da ya yi wa manyanka. Shi ya fayi wa iyayenka kaza, kakanninka shine ya yi sanadiyar kaza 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 da ya same su. Kaga babu shakka in kai mai hankali ne ba za ka taɓa jin soyayya ta wannan abu ba, har ya zama na karin gume shi ka mai da shi masoyi. To haka Allah ta'ala yake ɗan adam. Shi la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna. Kar ku manta da wannan kiyayya da ya nuna wa mahaifanku. Sannan kiyayya ce wacce ya ci alwashi a gaban Allah har da rantsuwa, har da rantsuwarsa cewa ba zai ƙyale Adamu ba, ba zai ƙyale zuriyarsa ba har alkiyama ta tashi. Sai ya ga cewa ya kaskanta su, ya halaka su, ya yi galaba a kansu. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. A gaban Allah yake faɗar wannan. To kaga a zo a ce ka faɗa komarsa, ka shiga tarkonsa, babu shakka yayi babban kamu. A ce ga ka ɗan fursuna a hannunsa. To shi kaga shine babu, shine mala ya ce babu mafi mawuyacin hali, babu wani fursuna wanda yake cikin mawuyacin hali kamar fursunan da ya fada a hannun babban makiyinsa, a'ada aduwihi. Wala sajina adyaqu min sijnil hawa, wala sijna adyaqu min sijnil hawa. Babu kurkuku kuma da ya kai kurkukun san zuciya kunci, wato kurkuku ne mai kuncin gaske wanda hawahu zuciyarsa zai zama na ya kama shi. To babu shakka wannan yana cikin wani tashi, yana cikin wani tashi haka, yana cikin wani kaskanci da wata takuruwa. Saboda mai? Saboda a lokacin ne gafala za ta zo masa ta gaba ɗaya. Yana ganin alheri ba zai bi ba, yana ganin gaskiya ba zai bi ba, saboda mai? Saboda san zuciyarsa. Har ya kai ma yana bauta wa san zuciyar. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, ya zama da ya mai da ilahahu abun bautarsa hawahu, san zuciyarsa. Saboda haka har kullum yayin da zai ji sautin gaskiya, ba gaskiyar yake dubawa ba, ba hujjojin cikinta yake dubawa ba, a'a, ta dace da san zuciyarsa ko bata dace da san zuciyarsa ba. In ta dace da san zuciyarsa fa biha wa ni'mat, in bata dace ba to a sauka lafiya.
Saboda haka har kullum ana magana me za a faɗa da zai daɗaɗa masa, shikenan. Amma da zarar aka faɗi wani abin da ba shi ransa yake so ba, to fa zai yi watsi, zai yi fancikali da wannan abu. To kaga wannan ya zama sajinu hawa, yana cikin kurkuku, kurkukun son zuciya. Don haka matuƙar bai yanta kansa ba, to haka zai yi ta zama a cikin halaka. Yana ganin gaskiya ya bi ƙarya, yana ganin haske ya bi duhu, yana ganin salama kuɓuta ya bi halaka, yana ganin hanyar aljanna ya sake ta ya bi hanyar wuta. Saboda me? Saboda son zuciya ba ta zai taɓa kai ka aljanna ba. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, wa naha an-nafsa 'anil hawa. In dai za a shiga aljanna, to sai an kauce wa soye-soyen zuciya, dan ita zuciya son abin da take ba shine zai kai ka aljanna ba. Don haka mutumin da ya zama sajinu hawahu, to yana cikin tashi hankali, kuma uqubar mai yawan laifi kenan. Ƙarshe zai zama sajinul hawa, sai abin da zuciyarsa take so. Wala qaidun, wala qaida as'abu min qaidi shahwati. Babu wani da baibayi mai wuyar sha'ani kamar da baibayin sha'awa. Ya zama da mai zai yi ya biya sha'awarsa. Yana da shahwatul mal, yana da sha'awar tara dukiya, to babu ruwansa, idansa rufe yake, yake halal yake haram, komai ya samu shi dai kawai burinsa, manufarsa, ƙoƙarinsa, faɗi tashinsa, ya zai yi kuɗi. Amma ta yaya zai yi kuɗi ɗin? Zai kama, zai bi ta hanyar da Allah ya shari'a? A'a, sha'awarsa shahwatul mali, ko ya zama sha'awarsa shahwatul jahi, ya zai samu ɗaukaka a cikin mutane. Saboda haka da hanyar da zai bi kawai zai bi, musamman a irin yanayin siyasa, misali masu neman mukami na siyasa, yaya zai yi shi ma ya ɗare wata kujera a riƙa ganin shi ɗororo a kanta. To duk hanyar da zai bi ya yadda ya bi. Saboda mai? Saboda wannan sha'awar ta riga ta sa masa da baibayi, ta hana masa ‘yancinsa, tunaninsa a tsaye yake, baya tunanin alkhairi, wannan kawai abin yake hangowa, sha'awar kawai yake so ya biya. To haka dukkan sha'awa-sha'awe haka suke sa wa mutum da baibayi, su sa masa ƙuƙumi. Saboda haka babu ƙuƙumi mara mai wuyar sha'ani irin wannan. Ce wala qaida as'abu min qaidi shahawa. A ce sha'awar mutum ce ta sa masa da baibayi ta ɗaure shi, to wani an shiga uku. Saboda haka ko menene zai iya yi domin ya ga cewa ya biya wa zuciyarsa sha'awarta. Fa kaifa yasiru ila Allah wa daril akhirah qalbun ma'surun masjunun muqayyadun. To ka gaya min zuciyar da take tana zaman fursuna a hannun makiya, sannan kuma ga ta masjun a cikin kurkuku, sannan ga ta da dabaibayi, ka gaya min yadda za ta yi tafiya zuwa ga Allah da ranar lahira. Babu maganar tafiya kuma, an kama shi asir ne, saboda haka ga 'yan tsaro nan ta ko'ina zagaye da shi, shayaɗinul insu wal jin suna ziga shi, yana yin abin da zai daɗaɗa musu, ya daɗaɗa musu rai. Sannan gashi nan a cikin kurkukun san zuciya sai yadda ta yi da shi, sannan ga sha'awa ta ɗaure shi, ta dabaibaye shi hannu da ƙafa. To ka gaya min yadda zai shiga cikin fafirru ilallah, ko sari'u ila magfiratin min rabbikum, ko wasabiqu ila magfiratin min, ka gaya min yadda zai shiga cikin waɗannan da suke tserereniya, suke gasa, suke rigai rigegeniya wajen samun gafarar Allah. Yana ɗaure, yana kukunce, yana ɗaure ta ko'ina, an sa masa ‘yan gadi, bai iya motsawa can da can. Wannan ba zai shiga cikin wannan gasar ba, ba zai shiga wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna ba. An gama da shi. Shi ne malai ce to wanda ya shiga cikin harkar saban Allah yayi dubu-dubu a ciki, to ƙarshe haka lamarinsa zai kasance. Wa kaifa yakhtu khatwatan wahida, faɗa min yadda zai yi taku ɗaya ma, ko taku ɗaya nan da can ba zai iya ba.
Saboda haka wannan saban Allah ya riga ya gama da shi. Wa idza taqayyada alqalbu taraqathu alafatu min kulli janib bihasabi quyudihi. Yayin da zuciya ta shiga da baibayi, ta zama a daure da dabaibayi, to taraqathu alafatu, musibu da bala'ai da haɗarurruka ta ko'ina suna iya auka masa. Mutumin da yake ɗaure a cikin da baibayi, hannu da ƙafa, baya iya motsawa can da can, to dukkan wani haɗari in ya zo ya nufo shi zai gama da shi. Baya da ƙafar gudu, baya da abin da zai kare kansa, baya da hannun da zai kare kansa da shi. To wanda saɓan Allah ya dabaibaye shi, ya yi masa da baibayi irin wannan, to kuma masifu ta ko'ina suka zo sai ka gan shi tsundum a ciki. In kowa zai iya kuɓuta, to shi ba zai kuɓuta ba, shi ba zai kuɓuta ba, gwargwadon irin da baibayin da aka yi masa. Saboda haka wanda ya ɗauri tamau, to wannan babu maganar ya mayi wani irin hoɓɓasa, har gara wanda watakila ɗaurin bai kai ya kawo ba, ya iya ɓallewa ya gudu, ko ku a ɗaurin ba zai iya hana shi ya motsa ba. Amma wanda aka yi masa ɗaurin abin nan kazar kuku ake cewa, ko ɗaurin goro, abin nan menene ɗaurin buhun goro ne ko buhun goro, to ina zai iya zuwa, ina zai iya motsawa? Ba inda zai je. Saboda haka in musifa ta dirka ko shi, to za ta cinye shi, za ta gama da shi. Ce wa mathalul qalbi mathalut ta'ir, misalin zuciya kamar tsuntsu ne. Kullama ala ba'uda anil afat, duk sanda tsuntsu yayi sama, ya tashi yayi sama, to zai ƙara nisantar haɗari. Da haɗarin da ke ƙasa na wasu masu ƙoƙarin farautarsa, to ya ƙara nisantarsu, yana ƙara sama, yana ƙara nisantarsu. Wa kullama nazala, duk sanda kuma yake yiwo ƙasa, ihtawashathu al-afat, haɗarurruka sai su kewaye shi kuma. To ballantana a ce fuka-fukansa sun kakkarye, gashin jikinsa ya ciccire, ya faɗo bai iya tashi. Dukkan wani abu in ya nufe shi to zai cin masa. To haka zuciya take yayin da ta ɗaukaka da san Allah, da ɗa'a, da biyayya ga Allah, to ta yi sama, tana ƙara nisantar haɗari ne. Saboda haka duk wata sura ko wani farmaki da shaidanu za su kawo ba za su iya cin masa ba. Ya riga ya sa wa kansa katanga da kariya da ganuwa, babu inda shaidan zai iya masa illa. Amma yayin da ya zama babu tsoron Allah a zuciyar, to shikenan shaidan zai samu guri ne, kamar ɓarawo ne ya zo ya samu guri da abin da yake buƙata a gurin, kuma babu wani mai gadi, babu mai sa ido, babu motsin kowa a gurin, ba kai kawo. Kaga shikenan a bagwas zai shiga ya kwashi abin da duk yake so, ya kwashe duk wani abu mai tsada a ciki. To haka shaidan zai samu mutumin da babu tsoron Allah a zuciyarsa. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, ash-shaytanu dhi'bul insan, shaidan kerkeci ne na mutum. Da kasan kerkeci da dabbobi, in aka yi ido huɗu to babu maganar ya raga musu, sai dai in abin ya fi ƙarfinsa, ya ga cewa akwai mai kiwo da ba zai ƙyale shi ba, to sai ya tsaya daga nesa yana kallon su. Wannan hadisi Imam Ahmad, Tabarani sun ruwaito shi a littafansu, da haka nan al-Shashi a Musnad ɗinsa, Abu Nu'aym a cikin Kitabul Hilya, hadisin Qatada daga Al-Ala ibn Ziyad daga Mu'adh ibn Jabal. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna shaytana dhi'bul insan ka dhi'bil ghanami ya'khudhu ash-shata al-qasiya. Shaydan wato dhi'bul insan kirkeci ne na mutum, kamar kirkecin awaki ko garken dabbobi. Ya'khudhu ash-shata al-qasiya wan nahiya, yana kama akuyar da ta yi nesa da ‘yan uwanta, Ko ta koma nahiya daban, wato gefe daban, ɓangare daban, ta fita daga cikin garke. Fa iyyakum wash-shi'ab wa alaikum bil jama'ati wal 'ammati wal masjid. Ce to a hirɗinku ku riƙa bin hanyoyin cikin duwar watsu, ku fita daga cikin jama'a. Na hore ku da jama'a da sauran mutane, shiga cikin jama'a da kuma lazimtar masallaci da sallah tare da jama'a. Wannan hadisi yana da rauni a isnadinsa saboda akwai inqita'i a ciki, domin Al'ala ibn Ziyad bai haɗu da Mu'az ibn Jabal ba. To amma akwai hadisan da suke mara masa baya. Akwai hadisin Abu Darda wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sahih ibn Khuzaima da Sahih ibn Hibban, sun ruwaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min thalathati nafarin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-salah illa istahwadha alaihim ash-shaytan. Ce fa alayka bil jama'a fa inna ma ya'kulu adh-dhi'bu al-qasiyah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu inda babu a birni ko ƙauyen da za a samu mutane guda uku a cikinsa, birni ko ƙauye za a samu mutane uku a cikinsa, sannan ba sa sallar jam'i, ba sa haɗuwa su ukun nan su yi sallar jam'i, illa stahwaza alaihim shaitan, to sai shaiɗan ya ci galaba a kansu, sai shaiɗan ya murƙushe su, ya rinjaye su. Fa alaika bil jama'a, to na hore ka da sallah cikin jama'a, kamar yadda As-Sa'ib ibn Hubaysh wanda shi ya rawaito hadisin ya fassara cewa alayka bil jama'a ay salatul jama'a, na hore ka da sallah cikin jam'i, kada ka riƙa yin sallar ka kai kadai ba tare da jama'a ba. Fa inna ma ya'kulu dhi'bul qasiya, ya ce saboda shi kerkeci har kullun yakan cinye dabbar da ta yi nesa da 'yan uwanta, dabbar da take cikin garke ko take cikin 'yan uwanta a tare da makiyayi, to kerkeci ba zai matso kusa da ita ba, saboda ga makiyayinsu nan yana tare da su. Amma da zarar suka yi gaba suka batta can baya, to shi ta zama nama a gunsa. To haka mutumin da yake barin jam'i ko baya shiga jama'a ko baya tare da 'yan uwansa, to wannan babu shakka zai zama nama ga shedan. Sauraka wannan hadisin yana karfafar wancan hadisin. Sauraka babu wanda zai baka kariya sai Allah ta'ala. Shi yasa malam ya ce wa kama anna shata allati la hafiza laha wa hiya bayna adh-dhi'abi sari'atu al-'atabi, fakadhalika al-'abdu idha lam yakun alayhi hafizun min Allah. Kamar yanda akuya idan ya kasance babu mai kula da ita, babu mai bata kariya, kuma tana tsakankanin kirketai, sari'atul atabi, dandanan za ta halaka, ba wuya ta halaka. To haka nan bawa idza lam yakun alaihi hafizun min Allah, idan ya zam babu mai tsare shi, wato Allah ta'ala bai tsare shi ba, bai ba shi kariya ba, fa dhi'buhu muftarisuhu, to kirkecinsa shine shedan zai farauce shi. Wala budda, babu makawa, matuƙar mutum bai shiga ƙarƙashin kariyar Allah ba, to shedan ne zai farauce shi, babu makawa. Kamar yadda Ibnu Abid Dunya a cikin littafin sa Makayidu Shaitan da kyakkyawar salsala ya ruwaito mana daga Abdullah Mutarrif Ibnu Abdullah Shikhir yake cewa na duba, nazartu fa idza ibnu Adam mulqan bayna yaday Allah azza wa jalla wa bayna Iblis, fa in sha'a an ya'simahu asamahu, fa idza tarakahu dhahaba bih. Yace na ga, na lura dan Adam a yashe yake, a ajiye yake tsakanin Allah ta'ala da Iblis. Idan Allah ta'ala ya so zai tsare shi, sai ya tsare shi, sai ya bashi kariya, ya bashi katanga, ya bashi tsari. Shaidan ba zai iya taba shi ba, ba zai iya cutar da shi ba. Idan kuma ya rabu da shi, to shi kenan shaidan sai ya yi gaba da shi. Da zarar Allah ya rabu da shi, sai shaidan ya awon gaba da shi. Haka dan Adam yake. Haka nan Khalid ibn Ma'dan radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma min insanin illa wa shaytanun mutabattinun fi qara zahrihi walawin unuqahu ala atiqihi faghirun fahu ala qalbihi. Yace babu wani mutum face shaiɗan ya ɗare gadon bayansa, ya ainihin naɗe wato wuyansa, sannan ya buɗe wato ya buɗe bakinsa akan zuciyarsa. Wato ya sifanta shaiɗan kamar wani maciji wanda zai ɗare bayan mutum ya jefo kansa ta wuyansa ya kuma ainihin fasa kansa akan daidai zuciyarsa. To in babu kariyar Allah, me kake zato? Halaka ce. Ya kintaci makasa, ita ce zuciya. To haka shaidan yake tare da ɗan adam. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan ma'ana a inda yake cewa inna shaytana yajri fi ahadikum majrad dam. Shaidan yana gudana a jikin ɗayanku a magudanar jininsa. Saboda ka tare yake da kai, yana bibiyar ka inda ka sa ƙafa ya sa ƙafa. Aiki yake da shi da yaransa ba dare ba rana. Kun san hadisin Muslim na Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana shaidan kullun zai zo ya kafa wato kujerar abin nan ɗinsa, kujerar mulkinsa tsakiyar ruwa, kirawo ‘ya'yansa, zurriyarsa, yaransa, kowa ya aika shi su fita aiki tattara, kowa ya tafi, kai yi nan, kai yi nan, kowa ya raba su aiki, kowa ya je. In yamma ta yi sai a zo a kawo rahoto, kowa sai ya zo ya kawo rahoto ga abin da ya yi. Ba yana karɓar rahoto ba ne duk sati-sati ko wata-wata ko shekara-shekara, a kullum kullum ya tura yaransa suka fita, kowa sai ya zo ya faɗi abin da ya yi a lokacin, a ba da kyauta, a ba da award ga wanda ya fi ɓarna, kuma gobe ma haka zai ƙara. A ce yadda shaiɗan da yaransa suke aiki haka muke wa Allah aiki, ya kake zato? Ce kullum za mu fita mu yi aiki, kowa ya kawo rahoto, mutumin da ya wa da'awa da waɗanda suka ya samu shiriya a hannunsa da waɗanda ya wa nasiha da kake zato? To shaiɗan baya kautawa, aikinsa kenan kullum a cikin kowane hali. Shi yasa azkar ɗin da aka shar'anta mana ba don wani abu ba, sai don mu sa wannan kariya tsakaninmu da shi. In za ka kwanta bacci, ka karanta addu'o'in kwantawa bacci. In ka tashi, ka yi addu'ar tashi daga bacci. An kama abinci za ka karya, ka yi addu'a. Ka fita daga gida, ka yi addu'a. Ka shiga kasuwa, ka yi addu'a. Ka sa kayanka, ka yi addu'a. Ka shiga banɗaki, ka yi addu'a. Ka fito, ka yi addu'a. Duk wani motsinka kana kiran Allah a ciki, kana sako Allah a ciki. Shi kuma duk sanda ka faɗi ambaci Allah, khanasa, shine waswasil khannas, sai ya ja da baya. To da ya ga samu kuma zuciyarka ta gafala, sai ya matso. Da ka ambaci Allah sai ya je ɓoye. Shine min sharril waswasil khannas. Alwaswas shine mai sanya waswasi bayan waswasi, shi allazi yuwaswisu. Saboda ba kakkautawa, da yayi bai yi nasara ba ya gudu ya ɓuya, to kuma yana can yana hari ya ƙara ganin gafalarka, kamar abokin faɗanka wanda yake so ya cin maka. Da zarar ya zo ya ganka da shiri, to sai ya koma ya ɓoye, yana jiran ya same ka wasarere haka ka yi sakaci, to a lokacin sai kuma sai ya auka maka. To shaidan haka yake wa ɗan adam. Shi yasa hatta masallaci wannan sai ya matso masallaci, kaga gurin bautar Allah ne. Ce da an yi kiran sallah ya ruga a guje, da an gama kiran sallah sai ya saɗaɗo ya shigo masallaci. Kakkace nan masallaci zai shigo, sai an fara iƙama sai ya ruga, saboda an baci Allah. Da an gama iƙama to sai ya matsau. To idan baka tsaye da zuciyarka ba, to sai shiga maka wasu wasi kuma sai ya sa maka kullatin, shikenan Wani a nan za a gama sallar kawai shi dai gashi ne yana motsa jiki, amma sallar ba da shi ake ba. Wani rabi da rabi, wani haf haf, a shi dai kowa kowa da gwargwaron abin da zai samu. Shaidan ya ebi nasibin kowa a jikinsa. To shine malam ya ce fa dhibuhu muftarisuhu wala bud wa inna ma yakunu alaihi hafizun min Allah bittaqwa. Abinda zai samu tsaro daga Allah shine ya kasance akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Fahiya wiqayatun wa junnatun hasinatun bainahu wa bain dhibihi. Tsoron Allah, taqwa, garkuwa ce, tsari ne kuma garkuwa ce mai tsarewa tsakaninsa da tsakanin kirkecinsa, shine shedan. Kama hiya wiqayatun bainahu wa bain uqubati dunya wal akhirah, kamar yadda tsoron Allah yake shiga tsakanin bawa da fadawa cikin uqubar Allah ta duniya da ta lahira, to haka nan za ta yi masa garkuwa daga fadawa ko daga kamu ko farmaki na shedan. Wa kullama kanat ash-shatu aqraba min ar-ra'i kanat aslama min adh-dhi'b. Kamar yadda ka sani cewa duk sanda akuya ko dabba take kusa da makiyayinta, to ta fi samun kuɓuta, ta fi samun kuɓuta daga kirkeci. Ga makiyayi ba zai matso ba. Wa kullama ba'udat anir ra'i kanat aqraba ila al-halak. Duk sanda kuma ta yi nesa da makiyayinta, to tana ƙara kusantar kuma halaka. Fa ahma ma takunu shat idza qarabat min ar-ra'i. Lokacin da akuya ko dabba ta fi samun kariya, lokacin da tafi kusanci da makiyayinta. Wa inna ma ya'khudhu adh-dhi'bu al-qasiya min al-ghanam. Kerkeci yana kama dabbar da ta yi nisa ne, wa hiya ab'aduhunna min ar-ra'i, wacce ta yi nisa daga makiyayinta. Saboda ka kusancinka da Allah shi zai baka kariya daga shedan. Amma da zarar ka riƙa nisantar Allah ta hanyar nisantar yi masa da'a, ta hanyar saban Allah, sun mutum yake saban Allah kuma yana ƙara sa tazara tsakaninsa da Ubangiji, to kuma yana ƙara matsa kansa ne, yana ƙara matsar da kansa ne zuwa ga shedan. To kuma a lokacin sai ya zama farisatun sahla, wato nama mai sauƙin kamu, mai sauƙin ci. Saboda Allah ta'ala shi ne kawai wanda in ya baka nasara ya ɗora ka akan abokin gabanka, to ba wanda ya isa kuma ya ainihin tozarta ka. In kuma Allah ya yi watsi da kai, to ba kuma wanda zai samu maka nasara ko ya baka abin nan iko akan abokin gabanka. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'd. Saboda haka Ubangiji ta'ala shine wanda zai baka kariya daga abokin gabanka, kariyar da babu irinta. Amma da zarar ka ƙyale Ubangiji, to shikenan ka shiga hannun, ka shiga komar abokin gaba. Allah ka kiyashe mu. Wa aslu hadha kullihi anna alqalba kullama kana ab'ada min Allah kanat al'afatu ilayhi asra'. Mala ya ce to asalin wannan tushen wannan magana dai gaba ɗaya shine zuciya, kullama kana ab'ada min Allah, duk sanda zuciya ta yi nesa da Allah, kanat al'afatu ilayhi asra', to masibu da haɗarurruka zuwa ga wannan zuciya ta fi sauri, ta fi sauri, ta fi wato saurin kama wannan mutum, wannan zuciya. Wa kullama qaruba min Allah, duk sanda zuciyar nan ta kusanci Allah, ba'udat anhu al-afat, to a wannan lokaci masibu za su ƙara nisa, nisa gare ta. Wal bu'du min Allah maratib, nisantar Allah kuma mataki ne bayan mataki, mataki mataki ne. Wato wani ya fi wani nesa da Allah, wani nisan shi fintin kau, nisan ya kai nisa, wani kuma bai kai shi ba, wani kuma haka haka, gwargwadon abin da mutum ya ce. Falghaflatu tub'idu al'abda 'anillahi wa bu'du al-ma'siyati a'zamu min bu'di al-ghafla. Gafala tana nisantar da bawa daga Allah. Gafala, kamar mutum ya gafala, akwai bambanci tsakanin gafala da mantuwa, akwai bambanci tsakanin al-ghaflatu wan nisyan. Al-ghaflatu shine misali ka bar abu Tarku shay'i bi ikhtiyar, kana sanin abu amma ka san abin kuma zaka iya yi amma ka bashi, ba manta kai ba, a'a kawai tsabar dai zuciyarka bata damu da abin ba. Misali ka zama baka qiyamul layl, kaga gafala ce, ka zo kwanciya ba za ka yi zikiri ba, ba ya manta kake ba, a'a gafala, ka san da shi kuma ka san ana yi, amma kawai sai ka ji kasala. Yanzu sai na karanta qul huwallahu uku, na karanta qul a'udhu birabbil falaq uku, na karanta qul a'udhu birabbin nas, kai yayi tsawo. Ko kawai in yau kayi gobe kayi sai ka ce kai yau dai ba matsala ina gani. Wannan ita ce gafala. Ko ka tashi ka ji ana sallah kawai sai ka ƙara ƙudindinewa. To gafala bata kai mantuwa ba a kama mutum akanta. La rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Mantuwa wannan ba a kama mutum, ba a kallafa mutum abin da ya manta. Sabanin gafala, Allah ce wala takum min al-ghafilin. Saboda me? Amma ba ce wala takum minan nasina ba. Ya za a ce kakka zama cikin masu mantuwa, kakka zama cikin masu gafala, don da zabin ka kake gafalar. Sabanin mantuwa, an gane? Duk da cewa mu a Hausance watakila mutum ce na gafala ya yana nufin na manta, amma an ka ce a Larabci ka gafala, ma'ana kana sane, kawai dai kawai tsabar kasala ce da san jiki kawai ya sa ka ƙi. To wanda zai gafala ya yi nesa da Allah gwargwadon gafalarsa, amma bai kai wanda yake saban Allah ba. Su mai saban Allah shine wanda yake yin abin da Allah ya hana. Dan mutum ya kwanta bai yi azkarun naumi ba, cewa ya saba wa Allah, amma kuma ya gafala da wani abin da zai ba shi kariya ya kusantar da shi ga Allah. Wannan ya nesantar da shi ga Allah gwargwadon wannan gafalar. Amma wanda zai riƙa saba wa Allah, shi kuma wannan ya fi shi nisa. An gane ko? Wa bu'dul ma'siyati a'zamu min bu'dil ghaflati. Nisantar saban Allah ya fi girma sama da nisantar gafala. Wa bu'dul bid'ati a'zamu min bu'dil ma'siyah. Nisantar bid'a kuma ta fi nisantar saban Allah daga Allah. Haka yadda dan bid'a yake nisan, yake zama nesa ga Allah, ya fi yadda saban Allah, mai saban Allah yake zama nesa ga Allah. Shi yasa magabata irin su Sufyanu Thauri suke cewa wato shedan albid'atu ahabbu ila shaytan min al-ma'siyah. Shedan ya fi son bid'a sama da saban Allah. Li'anna as-sahib al-ma'siyati yatubu ila Allah wal mubtadi'u la yatubu ila Allah. Mai ma'asiya ya san saban Allah yake, ya san saba Allah yake, yana shan giya ya san Allah yake saba, yana zina ya san Allah yake saba, yana dan ɗauke ɗauke ya san Allah yake saba. Akwai wata rana da zai iya zuwa ce ya tuba, shi da kansa yana jin saban Allah yake. Komin dadewa da yayi yana yi, ya san saban Allah yake, ya san ba daidai yake ba. Wani lokaci ma in kai mai nasiha ce a dai ci gaba da yi mana addu'a, wannan abu dai mu daina, ya san ba daidai yake ba. Saboda haka wani ya kashe rai 99, 99, amma ya je yana neman inda zai tuba. To wannan ma'asiya kenan. Amma mai bid'a shi yana ganin addini yake, yana ganin kusantar Allah yake. Yaushe mutum yana kusantar Allah kuma ka ce ya tuba ya daina kusantar Allah, zai saurare ka? Ba da zai saurare ka. Shi yasa babu abin da zai cire mutum daga bid'a sai kawar masa da wannan fahimta din. In aka kawar masa da wannan fahimta din, to shikenan, fa kashafna anka gida aka fa basaruka al-yawma hadid. To a ranar zai gani tar, kai ashe haka muke cikin wannan talababiya. To amma in dai yana kan wannan abin, yana ganin addini yake, ba fa yadda za a yi ka zo ka ce wai ya bar addini, ka zo ka ce wane maulidin nan bid'a ne, san annabin, san annabin, san annabin ne bid'a, kai ba ka san annabi, to ka zo ka raba shi da san annabi, ai kaga ba yadda zai yi daina. To shedan ya fi san haka, ya fi jin daɗi ya ga mutum ya faɗa bid'a. Dama abin da matakan da yake bi matakai matakai ne. Matakin farko zai yi ƙoƙarin ya sa masa wato ya kwaɗaitar da shi shirka da kafirci, da ya sauna shi ne kat. In ya ga yaƙi kafirta, Ya ƙi kafirta, to sai ɗan matso kuma ya ɗan yi ƙoƙarin nuna masa biɗa, nuna masa biɗa. In ya ga nan ma ya ƙi karɓa, ya ƙi karɓa, mataki na biyu kenan biɗa, daga kafirci sai biɗa. To sai zo kuma ma'asiya, ma'asiyar ma kabira, manya-manyan saban Allah. In ya ga nan ma ya haye, to sai biyo masa da kuma saga'ir, 'yan ƙananan saban Allah. Sai ai ba kuma to 'yan saga'ir ɗin ma ba za a yi ba, wanda saga'ir ɗin nan su za su taru su zama kaba'ir ɗin. To in ya ga saga'ir ɗin sun ki abin nan, sai ya biyo masa da abin nan al-iktharu min al-mubahat, abubuwan da suke halal halal ne, mubah ne, amma sai ya sa masa sha'awar tara motoci, gidaje, waye waye. To wannan kuma daga nan zai ja shi har ya shiga haram. Abin asalinsa mubah ne, amma yawan yawan tashi sai ya ja shi daga halal. To haka yake bi mataki mataki. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.